Ni Kabiru Getso Haruna, sakataren hukumar ba da tallafin ilimi ta jihar Kano, wato Kano State Scholarship Board. Ina so in yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da gwamnatin jihar Kano baki ɗaya, domin in yi albishir ga dukkanin ɗaliban Jami'ar Bayero da iyayen yara da sauran masoya jihar Kano. A yau muna sanar da su cewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya alkawarta, zai biya wa dukkanin 'ya'yan jihar Kano ɗaliban Jami'ar Bayero University Kano wanda ba su samu damar biya wa kansu kuɗin karanta ba. To a yau a Talata 26 ga watan tara shekara ta 2023, da girma gwamna ya cika wani alkawari, ya biya kuɗi kimanin naira miliyan 700 ga ɗalibai kusan guda 7,000 na jihar Kano waɗanda suke da karatu a wannan jami'a tamu ta Bayero University da ke nan Kano. Don haka muna sanar da dukkanin waɗannan ɗalibai wanda abin ya shafa da su garzaya ba tare da ɓata lokaci ba daga yau ɗin nan su je su tuntuɓi Jami'ar Bayero University a tsangayoyinsu domin su ƙarasa registration na wannan shekara, domin kuma su ci gaba da karatunsu. Muna ƙara gode Allah Madaukakin Sarki, ko muna jaddada godiya ga mai girma gwamna da ya cika wannan alkawari da ya fitar da 'ya'yanmu daga cikin wannan mummunan haɗari da ya tunkaro mu na asarar karatuka na ɗalibai sama da guda 7,000. Muna fatan kuma Allah ya ba da ikon cewar wannan ya zamanto shine na farko na ƙarshe kuma da za a shiga irin wannan yanayi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka, Allah ya sa a yi registration lafiya a kammala lafiya ga dukkanin ɗalibanmu da ke Jami'ar Bayero University Kano. Na gode. Mai magana Kabiru Getso Haruna, Executive Secretary, Kano State Scholarship Board. Masha Allah.